Shin ko kun san cewa akwai ƙasashen Afirka da ke shirin samar da makamashin nukiliya? Kuma har da Najeriya a ciki? A tsawon shekaru, nahiyar Afirka na fama da ƙarancin wutar lantarki, wanda ke haifar da cikas ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa da rayuwar yau da kullum. Don magance wannan matsalar, wasu ƙasashe suka fara duba yiwuwar amfani da makamashin nukiliya mai ƙarfi, wanda ke da damar samar da wutar lantarki mai ƙarfi ba tare da gurɓatar muhalli ba. Ƙasashen da suka yi fice a cikin wannan shiri sun haɗa da ƙasar Afirka ta Kudu, wadda ita ce ƙasa ɗaya tilo a nahiyar Afirka da take da tsayayyen gini na nukiliya a nahiyar. Tana da tashar wutar lantarki mai suna Koeberg, wadda take garin Cape Town, kuma tana aiki tun a cikin shekarar 1980. Sai kuma ƙasar Masar, wacce take gina babbar tashar nukiliya a El Dabaa tare da haɗin gwiwar ƙasar Rasha. Ana sa ran za ta fara aiki kafin shekarar 2030, kuma ana iya sa ran za ta samar da wuta kusan megawatt 4,800 na wutar lantarki. Sai kuma ƙasar Najeriya, wacce ke da babban buri wajen amfani da nukiliyar, inda ta ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin gina matatan nukiliya nan gaba. Sai dai ƙalubale irin na kuɗi da tsarin mulki sun kawo jinkiri game da tsarin. Ƙasar Ghana ita ma tana da ƙaramin reactor na bincike a Jami'ar Legon. Tana aiki kafaɗa da kafaɗa da Hukumar Makamashi ta Duniya IAEA wajen shiryawa amfani da makamashin nukiliya domin wutar lantarki a nan gaba. Ƙasar Kenya ita ma ta kafa hukumar Kenya Nuclear Electricity Board domin tsara hanyoyin da za ta kai ga ƙasar amfani ga makamashin nukiliya kafin shekarar 2035. Sauran ƙasashen da suka nuna sha'awarsu sun haɗa da ƙasar Rwanda da kuma Sudan. Yayin da wasu ke da ra'ayoyi masu ƙarfi game da hatsarin nukiliya, masana sun ce da zarar an bi matakan tsaro, ƙa'idoji, makamashin nukiliya na iya zama mafi ƙarfi wajen magance matsalar wutar lantarki a nahiyar Afirka. Shin kuna ganin Afirka za ta iya bin sahun ƙasashe irin su Japan, Faransa da Koriya ta Kudu wajen amfani da makamashin nukiliya lafiya?